Ga labaran duniya taƙaice tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Dakarun haɗin gwiwa na Operation Haɗin Kai a arewa maso gabashin ƙasar nan sun ce sun kashe 'yan ta'addan Boko Haram guda 17 a wasu hare-hare da suka kai a jihohin Borno da kuma Adamawa. Makaddashin daraktan hulɗa da jama'a na soji, Kaftin Ruben Kovagiya, ya bayyana wata sanarwa cewa 'yan ta'addan suna aika-aika ne a ƙananan hukumomin Bama da Konduga da Gwoza da Magumeri da kuma Biu na jihar Borno da kuma ƙaramar hukumar Macika a jihar Adamawa. Ya ce dakarun sun jajirce inda suka gano tare da fasa bama-bamai fiye da 14 da 'yan ta'addan suka ɗana a wurare daban-daban. Ya ce dakarun sun ƙwace bama-baman da aka ɗana wa fararen hula da dakaru ba tare da wata matsala ba yayin har-haren. Fitaccen lauyan nan mai kare haƙƙin bil'adama kuma mai lambar ƙwarewa ta San Femi Falana ya cicciki manufofin tattalin arzikin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, yana mai cewa sun ƙara jefa 'yan Najeriya cikin talauci tare da kawar da ajin masu matsakaicin ƙarfi baki ɗaya sun koma talakawa. A wata hira da aka yi da shi ta shirin talabijin ranar Litinin, Falana ya bayyana cewa tsatsauran manufofin 'yan kasuwa na Tinubu na ƙara dagula rayuwar al'umma. Tun bayan hawansa mulki dai a watan Mayun shekarar 2023, Tinubu ya cire tallafin man fetur tare da ya buɗe kyalle na naira ta kwance kanta a kasuwa, wato ta ƙwace kanta a kasuwa, matakan da suka haddasa hauhawar farashin kayan abinci da tsadar rayuwa baki ɗaya. Falana ya soki yadda gwamnati ke bin tsarin asusun bayar da lamani na duniya IMF da Bankin Duniya ba tare da yin la'akari da illolinsa ga talakawa ba. Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta amince da sabuwar dokar masarautu ta jihar bayan da ta yi wa daftarin dokar karatu na ɗaya har zuwa na uku. A sabuwar dokar da aka yi wa kwaskwarima wadda take jiran sa hannun Gwamna Umaru Dikko Radda, gwamnan jihar ne ke kaɗai ke da ikon ɗaga darajar sarki. Kazalika ta baiwa gwamnan jihar kaɗai ikon zaɓar wani mutum ya ƙara a cikin masu zaɓar sarki, sannan ta ƙara yawan da masu zaɓen sarki daga mutum huɗu zuwa biyar. A nan kuwa, gwamnatin a ƙasar Nijar za ta gina ɓangaren gwajin cutar kansa tare da sayan na'urorin gwajin ciwon daji kan fiye da sifa biliyan 13. Kamfanin dillacin labaran Nijar ANP ya ruwaito cewa shugaban ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ne ya kaddamar da bikin aza tubalin ginin sashen gwajin ciwon dajin a asibitin ƙwararru na Yamai a ranar Litinin. Bayan ya gama aza tubalin, shugaba Tchiani ya ce ɓangaren zai ba da damar gano ciwon daji da wuri da kuma ɗaukar mataki a kansa. Shugaban ya kuma gode wa ma'aikatan jinyar ƙasar da ma 'yan ƙasar baki ɗaya game da haɗin gwiwarsu. Ana sa jawabin ministan ma'aikatar lafiya ta ƙasar ya bayyana cewa Nijar wajen aiwatar da tsarin yakar cututtuka mara yaɗuwa, ciki har da ciwon daji ne, tana nuna jajircewanta wajen rage tasirin su da inganta rayuwar al'umma. A ƙarshe, wakilan ƙasashe sama da 170 na taro a birnin Geneva, wadda ake ganin shine na zagaye na ƙarshe na tattaunawa domin cimma yarjejeniyar takaita samar da robobi a duniya baki ɗaya. Kusan 100 daga cikin ƙasashen na son takaita amfani da roba, sai dai suna fuskantar turjiya daga ƙasashe masu arzikin mai irin su Saudiya da Rasha, waɗanda suke son a bi wato matakan sake sarrafa robobin maimakon takaitawa. To duka duka abin da sauka labaran kinan na daidai wannan lokaci. Za ku iya bibiyar shafukanmu na sada zumunta a kan GKD Media da kuma GKD Media underscore a Facebook, Instagram, shafin X da kuma TikTok domin samun waɗannan da ma wasu labaran. A kasance cikin ƙoshin lafiya.